Mutane 39 ne dai suka miƙa wuya suka ce sun bar satar shanu tare da sallama makamansu, bayan tayin da aka fi na cewa ko dai su bar satar shanu su zauna cikin aminci ko kuma su haɗu da fushin hukumomi. Mutanen dai Fulani ne da ke zaune a yankin kudancin Kano, yankin da ya fi ko ina fama da matsalar satar shanu a jihar. Kasancewar yana da manyan dazuzzuka da suka haɗa jihar da wasu jihohin, musamman ma dai na arewa maso gabas.
Ai yanzu ƙofar mu buɗe yake, idan kaga cewa kana neman tuba to ka zo, za maka afuwa. Amma duk wanda ya tsaya mu muka kama shi, ai kuma ba tuba. Wa'annan da kansu suka fito kuma ɗaya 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 ɗaya, wannan ya zo yau ana kirgawa har yanzu muka samu 39, kuma suna cikin manyan mugan barayi sata shanu ana.
Gabanin waɗannan mutane su miƙa wuya da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta ƙwato sama da shanu 5,000 tare da kashe masu satar shanu 12 yayin musayar wuta da ƙwato muggan makamai daga barayin shanu a cikin dazuzzuka. To sai dai masu tuban na cewa ba wannan ce ta firgita su ba.
Abin da ya sa na kama yarintaka ne da rashin tunani, amma yanzu tunani ya zo mu, na tuba domin Allah ba don wani ba. Insha Allahu daga yau, insha Allahu har a naɗe ƙasa ba zan ƙara taɓa ma wani kayansa ba.
Na yafe muku saboda gabatar da kanku da kuka yi.
Akwai dai wasu sharuɗa da gwamnatin Kano ta gindaya masu tuban daga satar shanu, waɗanda kuma sai da kowa ya sa hannu akan takardar yarjejeniya cewa ya amince da sharuɗan.
Waɗannan sharuɗa abubuwa ne masu sauƙi. Na farko, ba za su dawo cikin wannan haɗari da suka shiga ba na satar shanu. Amma ba satar shanu kawai ba, sata kowace iri. Sannan ba za su dawo cikin yin laifuffuka mummuna irin waɗannan ba.
Akwai dai kyakkyawan fata daga mazauna yankin da mutanen suka ce sun tuba, domin kuwa in dai tuban na gaske ne ko dai ba su taimaka wajen hana satar shanu ba. Akwai tabbacin cewa su dai an aminta daga barazanar su, don haka fatan da ake yi shine Allah ya sa ba tuban muzuru ba ne. Yusuf Ibrahim Yakasai daga Kano, Najeriya.